Mu dai wannan za mu iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wannan sanarwa da muka ji daga gwamnati ko kuwa muka ga ɗan saƙo bayan sanarwa, domin akwai kwamishina na kasuwanci da ya zo wannan kasuwa kuma ya faɗa mana baka da baka cewar lallai ne gwamnati tana da ƙudurin za ta tashi wannan kasuwa ta canza mata matsuguni. To muna maraba da bi wani tsari na gwamnati, amma mu abin da muka fi buƙata shine mai girma gwamna ya duba al'ummar kasuwar 'Yan Lemo, ya bar mu a wurin da muke zaune. Sai dai wani gyare-gyare za a zo mana da shi wanda zai samar da a rage cunkoso ko wani abubuwa dai wanda za a samar da wani tsafta ta muhalli a wannan kasuwa. Muna goyon baya da duk wani tsari da gwamnati za ta zo da shi, amma batu na a tashi, gaskiya mu ba haka muka fi so. Mun fi so a bar mu a matsugunan mu da muke zaune muna ci gaba da kasuwancin mu. Mu dai wannan za mu iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wannan sanarwa da muka ji daga gwamnati ko kuwa muka ga ɗan saƙo bayan sanarwa, domin akwai kwamishina na kasuwanci da ya zo wannan kasuwa kuma ya faɗa mana baka da baka cewar lallai ne gwamnati tana da ƙudurin za ta tashi wannan kasuwa ta canza mata matsuguni. To muna maraba da bi wani tsari na gwamnati, amma mu abin da muka fi buƙata shine mai girma gwamna ya duba al'ummar kasuwar 'Yan Lemo, ya bar mu a wurin da muke zaune. Sai dai wani gyare-gyare za a zo mana da shi wanda zai samar da a rage cunkoso ko wani abubuwa dai wanda za a samar da wani tsafta ta muhalli a wannan kasuwa. Muna goyon baya da duk wani tsari da gwamnati za ta zo da shi, amma batu na a tashi, gaskiya mu ba haka muka fi so. Mun fi so a bar mu a matsugunan mu da muke zaune muna ci gaba da kasuwancin mu. Amma gwamna, mai girma gwamna ya duba ya ga eh lallai cancanta na a tashi shine yafi, to muna maraba da wannan. Ba mu bijirewa wani tsari na gwamnati, mu masu goyon baya ne da duk wani tsari da gwamnati ta zo da shi. Domin wannan gwamna da yake muke da shi a jihar Kano, mun san gwamna ne mai adalci, mai tausayin talakawa, wanda al'umma ne suka zaɓe shi, wanda kuma kullum ƙoƙarinsa ya al'umma talakawa za su samu kwanciyar hankali da ci gaba a wannan jihar tamu. To alhamdulillah muna alfahari da wannan. Sannan kasuwar 'Yan Lemo tana alfahari da mai girma gwamna, ya san kasuwar 'Yan Lemo, kasuwar 'Yan Lemo tasa ce. To saboda haka muna kira da mai girma gwamna a kawo mana wani tsari wanda zai kawo mana ci gaba a wannan kasuwa. Sannan akwai wasu gidaje wanda gwamnatoci na baya sun yanka fulotai a kasuwar sun sayar, sun mallaka wasu mutane wanda sun zo sun gina manya-manyan gidaje a cikin kasuwa, wasu a fuskar kasuwa. Wannan shine muke kira da mai girma gwamna da a taimake mu wajen ganin an ba waɗannan masu gidaje diya ko an sai waɗannan gidaje namu domin a ƙara faɗaɗa mana wannan kasuwa tamu, inda za mu ci gaba da mu'amala kamar yadda duk sauran kasuwannin jihar Kano suke mu'amala. To insha Allah aka samar da wannan, za ka ga ba ma za mu haɗa wani gosulo ko mu toshe wasu masu unguwanni, mu toshe musu hanyar gidajensu. Za mu yi mu'amalar mu lafiya lafiya insha Allah. In dai Allah Ubangiji ya sa mai girma gwamna ya duba koken mu aka kawo mana wannan, to insha Allah za mu bi duk wata umarni da gwamnati ta bayar, insha Allah mu masu biyayya ne akan wannan tsarin.
To ranka daɗe, shin kun ji wani batu ne ko wani abu da ya faru har gwamnati ta ɗau wannan hukunci?
Eh to gaskiya ne, mu ba mu da wani sahihin garantin abubuwan da ya haifar da wannan. To amma akwai ƙorafe-ƙorafe da muke ji ko muke yin biyu, domin akwai kwamishina da ya zo ya gaya mana eh lallai akwai 'yan unguwa da suke ƙorafi a kanmu. Sannan kuma eh gaskiya ne, akwai mu abin da muke gani, akwai filin parking da ya mana kaɗan wanda motoci zaka ga suna faka a bakin titi, wanda shine Umar Abayisin, wanda in gwamna ma, mai girma gwamna ya wuce, zai ga ai kasuwar ta matso bakin titi. Kuma wannan kasuwa ake gani a bakin titi ba ita ce ne bakin kasuwar ba gaba ɗaya. Kasuwar nan akalla ta kai kilomita 1 a cikin kasuwar nan in ka shiga. To amma duk wanda bai sani in ya zo ya ga bakin titi, ai nan ne kasuwar. Wannan rashin isasshen fili ne a bakin titi, wanda in Allah Ubangiji ya sa mai girma gwamna ya duba kokenmu, ya duba koken al'ummar kasuwar 'Yan Lemo, aka sayo waɗannan gidajen da suke a nan kusa a fuskar kasuwar suke, wadda in Allah da aka yi wannan an wuce wurin, ba za mu ƙara kawo wani gosulo ko wani cunkoso a bakin titi da cikin unguwanni ba insha Allah.
To ranka daɗe mai girma ciyaman, za mu ɗan muskuta ga abokan aikinka domin mu ji su ra'ayinsu game da wannan hukunci da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na canja muku matsuguni daga wannan kasuwa zuwa wata kasuwar da ita gwamnatin ita ta baiwa kanta sanyi. Ranka daɗe, da wa muke tare?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni sunana Ado Shehu Bayero, kuma ni ne PRO General na wannan kasuwa tamu.
Na'iba masu sai da kayan marmari.
Mai magana da yawun manema labarai kenan. To masha Allah. Ranka daɗe, ga wannan mataki da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka. Shin wane kallo kai wa kowane duba kai ma wannan mataki na gwamnatin jihar Kano?
To alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, shi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, duk wanda yake jihar Kano da ma maƙotanmu sun tabbatar da cewa adalin gwamna ne, kuma gwamna ne mai hange abubuwa da duk abin da ya zo masa bai fiye yin abun direct ba, sai ya bincika ya tabbatar da sai shin gaskiyar abin ne. So wannan kamar inda mai girma ciyaman ya faɗa haka ne. Kullum mu a matsayin mu na 'yan jihar Kano kuma masu biyayya da wannan gwamnati kuma 'yan cikin gidan wannan gwamnati, ba wani abu da gwamnati za ta zo mana da shi wadda na ci gaban al'umma ne wanda za ga ba mu karɓe shi ba. Za mu karɓe shi 100%. Kuma kamar yadda mai girma ciyaman yake faɗa shine kullum in ka ɗauki mu al'ummar kasuwar 'yan lemo, hatta Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sani cewa kasuwar 'yan lemo fa ta 'yan Kwankwasiya ce, ta Kwankwasawa ce. Wannan muna alfahari da wannan abu. Ko mu wannan kujerar da kaga mun samu a kasuwar 'yan lemo, da wannan gabar muka hau, da wannan matakin muka hau a matsayin mu na 'yan Kwankwasiya, da ita muka yi takara da gwamnatin ma da wacce ba tamu ba ce, dole ba yadda ta iya saboda ƙarfin goyon bayan 'yan Kwankwasiya a kasuwar 'yan lemo. Haka nan aka zaɓe mu, haka kuma ta rantsar da mu.
To a taƙaice, mai girma mai magana da yawun manema labarai, ko in ce mai hulɗa da al'umma. A takaicen takaicewa, shin kun karɓi wannan hukunci idan dai ya zo, ko kuma kuna da wani magana da kuke so ku tura saƙo ga mai girma gwamna?
Eh to gaskiya haka ne, kullum mukan tura saƙo na koke a wajen mai girma gwamna cewa ba don komai ba, wannan guri ne wanda idan ka ɗauki mu masu matasa masu ƙananan shekaru za ka ga lokacin ma ban fi rarrafe ba aka kafa wannan kasuwa, har muka taso muke cikinta, har muka girma, muka aure, muka haifa, muna cikin wannan kasuwa. Don haka dukkan mu majority da mu da iyayenmu da kakanninmu za ka ga ba wai muna murna ne muna dariya ba. In ka ga dariyar mu ma kuka ce gaskiya a zuciyarmu, dan me tashi daga wannan gurin da muka san inda muka taso, haka muka taso a wani gurin, a ce kuma an maida mu wani sabon guri wanda ba mu san ma yanda gurin yake ba, ba mu san ya kuma mu'amalar gurin take ba. Hakikan mukan yi kuka na zuci wanda ko da idan mu ka gan shi lafiya, to gaskiya akwai matsala. Idan gwamnati ta ga tashin mu daga wannan kasuwa mu koma wannan guri shine mafi alkhairi, to a guje muke mu runguma, mu yi biyayya, mu kuma duk iya abin da za mu iya wajen cewa mun ga mutanenmu ba su cutu ba, ba su kuma wofanta ba. Don haka kullum muke kira ga mai girma gwamna, idan ya tabbata cewa lallai za mu tashi a wannan kasuwa tamu, kuma ina kira da gwamnati sai mana tsari wanda za a ce da iyayenmu da kakanninmu da al'umma wanda suka zo suka sa hannun jarinsu a wannan kasuwa muke gudanar da kasuwanci, a tabbatar da cewa an yi tsari mai kyau wanda kowa bai wofanta ba kuma ba a taɓar da mutane ba. Wannan ba yadda za mu yi.
Kuna tunanin tashin akwai matsala kenan?
Eh gaskiya ne, in aka ce mun tashi daga nan akwai matsala. Matsala kuma guda biyu ce. Na farko zaka duba security shi kansa da inda za mu je, tsaro. Abu na biyu zaka duba iyayenmu mata waɗanda suke cin abinci a wannan kasuwa da yara matasa waɗanda kamar yadda mai girma shugaban wannan kasuwa ya faɗa haka ne, za ga wani yaron tun daga firamare shine a matsayin wanda yake ɗaukar nauyin kansa a wannan kasuwa. Za ga yana wani leburanci, wani sharan mota in an sauke ka, wani kuma sharan wata rumfa wani attajiri yake a kasuwar. Da haka zaka ga ya biya wa kansa kuɗin wannan makaranta, ya ɗauke nauyin iyayensa a matsayin iyayensa marasa ƙarfi. Isa muke ta ganin cewa idan mun tafi wani guri, su irin waɗannan fa su bi mu nan gurin kuma shi ma zai zame musu da mushakka, akwai tashin hankali.
To za mu garzaya ga mataimakin shugaban wannan kasuwa domin mu ji shi menene ra'ayinsa dangane da wannan batu na canza muku matsuguni da gwamnatin jihar Kano take yunƙurin yi. Mai girma mataimakin shugaban wannan kasuwa, a matsayinka na mataimakin ciyama, masu sauraro da masu kallon mu za su so su ji suna da kuma matsayi daga bakinka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sani Ibrahim Yalo. Ni ne tsohon mataimakin shugaban wannan kasuwa ne, kuma yanzu ne sakataren tsare-tsare na kan wannan sabon shugabanci namu.
To ranka ya daɗe, ga wani batu da gwamnatin jihar Kano ta yunƙuro ko ta bujiro da shi Na cewa tsawon shekaru da kuka shafe a wannan kasuwa ta 'Yan Lemo kuna gudanar da harkar kasuwancinku. Rana tsaka sai gwamnati ta fitar da sanarwa cewa za ta canza muku matsuguni. Shin kuna da labarin inda za su canza muku matsugunin ku koma ko kuwa?
To, alhamdulillah, in ka san an ce lokaci za mu ko lokaci da irin yanayin da yake zuwa. Mun samu sanarwa lokacin a rediyo cewar za a tashi kasuwar Na'iba 'Yan Lemu za ta koma Ɗan Goro. Lokacin da aka zauna a wani zama da gwamna ya yi da hukuma ta zartarwa. Bayan an yi wannan, aka zo aka riga yi wa shi shugaban ciyaman na kasuwa tambaya akan magana cewa za a tashi kasuwa. Mu kan muka zo muka kira ciyaman a matsayin tunda shi ne shugaban, shi ne uban kowa. Muka tambaye, mun ji labari a rediyo cewa za ta yi kasuwar Na'iba 'Yan Lemu za a koma Ɗan Goro.
It means ba a zo an same ku a hukumance
Na ai na ɗauko ma, na koro ma bayanin ne.
Na'am.
Ciyaman ya ce officially shi ma bai ji ba. To bayan an yi wani ba a wuce kwana 2 sai kwamishina na kasuwanci ya kawo ciyaman ziyara kasuwa. A gaban mai girma ciyaman ya masa tambaya, ya ce ga abin da ya ji sanarwa a rediyo, amma shi officially bai ji ba. Ya ce gaskiya ne wannan magana ta za ta yi kasuwar Na'iba 'Yan Lemu a koma Ɗan Goro, wannan magana da ita. Aka zo aka tattauna, aka yi bayanai, aka gaya masa asali ta kanta wannan kasuwa shekarar mu 43 an taso daga ainihin can gidan murigayi Alhaji Ado Bayero a February 1982 aka dawo nan. Yanzu ka ganna can muna 19 muna 2025. Idan ka ɗiba za ga muna shekara 43 da 'yan watanni muke zaune a wannan kasuwa. Kuma akwai wanda suke harkoki a wannan kasuwa waɗanda ma lokacin da aka taso aka dawo ba haife su ba. To har kullum ko gidan da kake ciki ne aka zo aka ce za a tashe ka, ko da za a kai ka wanda ya fi wannan, sai ka ji wani irin abu a zuciyarka. Kuma tun da a wannan lokacin kwamishina ya yi bayanai wanda ya kwanta da mu 'yan kasuwa, mu shugabanni da 'yan kasuwa, kowa hankalinsa ya kwanta, ya tabbatar mana wannan gwamna gwamna ne mai kishin al'umma da kuma kishin wannan kasuwa ta Na'iba 'Yan Lemu. Domin ya san Na'iba 'Yan Lemon nan masoyansa ne, mutanensa ne, kuma kasuwa ce ta matasa. Domin duk jihar Kano dama kasuwanni guda biyu ne wanda su ne idan kake da naira 1,000, 2,000, 3,000, 5,000 za ka zo kai sana'a da za ka zo ka riƙe kanka, ka riƙe iyaye da sauran 'yan uwa. Kasuwar Na'iba 'Yan Lemo, ɗan ƙaramin jari, Na'iba 'Yan Lemo da kasuwar 'Yan Kaba. Duk jihar Kano babu kasuwar da take da ƙananan 'yan kasuwa kamar su a jihar Kano gaba ɗaya.
To ba ka ganin kamar wannan mataki da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na cewa ta komar da ku wancan guri na katafariyar kasuwa da aka gina Ɗan Goro, ba kwa tunanin ku yi mata fatan alkhairi in ku koma, ku koma cikin nasara?
To dama ai har kullum ai ɗan adam zaɓinsa ba shine zaɓi ba, zaɓin Allah shine zaɓi. Mu dai ni mu a ra'ayinmu, mu abin da muke addu'a in da so samu ne, mun fi so a gyara mana wannan kasuwa ta, domin mai girma ciyaman ya faɗa akwai wasu gidaje a nan kasuwa za su kai biyar zuwa shida waɗanda a kasuwar suke, wanda aka hawo sai da wasu suka giggina. Da abin da zai gagari gwamnati ta zo ta siye shi, a zo a rushe kasuwar, a zo ko da irin katanga na a yi mata tazara tsakaninta da bakin hanya, ba za a iya yin wannan. Amma kuma su yi hange jihar kullum duk inda aka ci shugaba ne, mai yawa hangen da mai girma gwamna zai yi ya fi duk tunaninmu. Saboda haka da abin da mai girma gwamna ya zo mana da shi, muna goyon baya 100%. Idan tashi mun shine mafi alkhairi, Allah ya tabbatar mana da shi. Idan kuma a zo a yi mana gyaran nan ne mafi alkhairi, mun fi buƙata a zo a yi mana wannan gyara.
To masha Allah, mun tattaunawa kenan da muka yi, ko in ce da muke da shugabancin kasuwar 'Yan Lemo da kuma waɗansu waɗanda suke taimakawa wannan shugabanci. Yanzu za mu waiwaya ga wanda yake gudanar da kasuwancinsa. Baba, me ake gudanarwa a kasuwar 'Yan Lemo?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Khalid Jibrin.
Na'am.
Haifaffen Jigawa.
Jihar Jigawa.
Jihar Jigawa.
Aka kuma a Kano.
Jihar Local Government. Abubuwan da muke gudanarwa a wannan kasuwa tun muna makarantar allo, Allah ta'ala ya sa muka yi abin da muka yi muka faɗo wannan kasuwa.
Masha Allah.
Da mu aka tare a wannan kasuwa. Shekara 43 da ta gabata da 'yan watanni.
Ku ne farkon kenan?
Eh, da Yawwa, amma da iyayenmu, iyayen gidanmu muka taho.
da ku aka yanke mata cibiya.
Da mu ɗin ma tun muna madaidaita. Kuma abin da muke saida a wannan kasuwa shine lemo, Kankana, ayaba, abarba, dukkan nau'in kayan gwarin nan muna sai da shi a nan. Tun ba mu yi aure ba har muka yi aure, muka mallaki gida a nan, muka baro can iyayenmu, muka dawo muka tare a wannan kasuwa mai albarka.
To baba, duba da cewa kana daga cikin waɗanda kamar aka assasa wannan kasuwa tun farkonta, tun farkon ginuwarta. To kuma ga wannan hukunci da mai girma gwamna, ko in ce gwamnatin jihar Kano ta yunƙuro da shi a 'yan satuttukan da suka gabata na canja muku matsuguni, shin ya kuka kalli wannan hukunci ko mataki na gwamnati?
Masha Allah, shi mumuni duk abin da ya same shi alkhairi ne. Amma dai ni na san a fahimta da ne wa irin gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma jagoran Kwankwasiya, ba sa yin abin da zai tuwofantar da talakawa, saboda su gwamnatin su ta al'umma ce. Su da haka idan sun hango wani abu ba laifi, muna maraba. Amma dai mun san wannan gwamnati mai karɓan koke ce. Da za ta karɓi kokenmu.
Na'am, son samu kenan.
Yawwa, son samu. Ta duba yanayinmu da yadda muke. Kasuwa ce ta raunana, mata, yara, dattijai. A ɗan gyara mana wannan guraren kamar yadda mai girma ciyama ya faɗa, akwai guraren da an sarrafar da su ne ga wasu.
Wato wannan abin yana ci muku tuwo a ƙwarya.
Yawwa, yana ci mana tuwo a ƙwarya. Bayan mu an takure mu, wala Allah ana samun bayanai wadda dai ba mu da tabbas cewa wasu ne suke ganin kamar mun takura su. Mu kuma a sanin mu, mu aka takure. Da za a yalwata mana gunmu, a sau mana gunmu, wani ma in ba sayan ya gani ko an shigo da lemo ko an fita da lemo ba, ba zai ma gane kasuwa ce.
To ba ka ganin wancan mataki da aka ɗauka na komar da ku wancan kasuwa, kamar yadda sakatare ya faɗa, na kasuwar Ɗangoro? Kamar gwamnati ba ta riga ta yi tsarinta daman tuntuni na wajen inda za ku gudanar da sana'a, saboda ita gwamnati kamar yadda kuke faɗa takan hango abin da maybe kai baka hango ba. Ba kwa tunanin haka?
Na'am, ba laifi, amma ina kyautata zaton da Allah ya sa an zo an duba yanayin kasuwar, an ga yadda take da yadda mu'amalarta take. Da ina ga mai girma gwamna ma ba lalle a yi tunanin tashin wannan kasuwan ba, saboda an ɗauka kasuwan wata kasuwa ce a gefen titi, irin 'yar kasuwan nan ce kawai ta tara titi. Wadda kamar yadda mai bayani na baya faɗa, kasuwa ce wadda ta kai kilomita guda. Yanzu in muka ce da kai mu kewaye kasuwan nan, kila sai ka fara gajiya.
Wato kallon hadarin kaji ake mata.
Yawwa, duk mai wucewa zai ce kawai ga wata kasuwa a bakin titi. Kuma dama gwamnati ba ta son cunkoso, bare babban titi na shiga da fita. Da haka aka taimaka aka yi mana tsari, aka mai da mu ciki, aka ba mu security. Wani ma kamar yadda na ce an ba samu ya gani ba, ba zai ma gane kasuwa ce. Da mai girma gwamna zai ji kokenmu, duk da dai yana ji, ya dubi kokenmu, ya bar mu a wannan muhalli, a kyautata mana shi, to insha Allah muna godiya, mun san kuma zai ji, kuma mai duban koken jama'a ne insha Allah.
To masha Allah, alhamdulillah, tattaunawa kenan muka gabatar da shugabancin kasuwar 'yan lemo wadda take a nan jihar Kano, wadda a kwanakin baya ko in ce satukan baya da suka wuce gwamnatin jihar Kano ta fitar da sanarwa cewa za a ɗauke wannan kasuwa daga matsuguninta wanda aka saba zuwa domin gudanar da kasuwanci zuwa ga wata kasuwa da aka gina a can gaba da su. To tattaunawa kenan a madadin shugaban a kafar yaɗa labarai ta GTR, Bashir Ahmad Gasau, sai kuma ni da na gabatar da wannan tattaunawa, Abdulrashid B Imam, nake mana fatan alkhairi.